Har sun samu shi kansa baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Rano, kuma sun kada shi da tsara da abubuwa marasa daɗi, wadda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ana ya samu kyakkyawan raunuka wadda a yanzu ba mu san halin da yake ciki.
Shi kenan DPO kenan.
Shi DPO na ƙaramar hukumar Rano. Sunana Naziru daga ƙaramar hukumar Rano. A cikin safiyar yau mun tashi da wani ibtila'i na wani abu da ya faru tsakanin jami'an hukumar 'yan sanda da kuma waɗansu matasa. Sakamakon akwai waɗansu mutanen unguwa da suka kawo ƙarar wani yaro sakamakon guje-guje da yake musu a kan babura a cikin layi da unguwa da sauransu. Kuma sun yi kaheji, sun yi kaheji, yaron Allah bai sa ya gamsu ko da wannan abin da aka yi wani ya ci gaba da wannan abu, sai kai shi gurin 'yan sanda. So bisa yadda muke samun labari shine jami'an hukumar 'yan sanda bayan sun kai shi, an kai shi gaban DPO, an gurfanar da shi, kuma ake zargin cewa an masa duka na kawo wuƙa a police station, wadda ta kai da cewa har an kai shi asibiti, kuma ƙarshe yaron ya ce gagarin kuna Allah ya masa rasuwa. So bayan an ɗaure gawar yaron an kai gida, matasa da abokansa da sauran yara sai ga cewa wannan abin da aka yi ba su gamsu da hakan ba, suka fito kamar zanga-zanga. Shine suka cika titi, suka tafi har wajen police station, suna jefe-jefe da sauran waɗansu abubuwa dai marasa daɗi, wadda su ma 'yan sanda suka fito domin ƙoƙarin kare kansu sakamakon wannan yawan nasu da abubuwa da suka fito suna yi a wajen police station. Har Allah ya ba yaran da suka zo da suna da yawa sa'a, har suka farma cikin police station, da har sai sanadiyar cewa police station ɗin ma da ƙarshe an sa mata wuta, kuma daga cikin wasu gurare da motoci da suke ciki waɗansu abubuwan da sun ɗau wuta a cikin police station ɗin, wadda ya jawo hakan sakamakon ƙoƙarin kare kai su ma akwai yaran da suka ƙara samun raunuka sakamakon harbi na alburushi da ya same su.
Kamar mutum nawa ne ake ga zuwa yanzu sun samu wannan rauni?
To ni dai wadda ido na iya ganewa gaskiya mutum biyu na gani wadda ido na iya ganewa sun samu rauni da alburushi ya same su.
To bayan samun rauni an samu rasa rai?
A'a, gaskiya bayan wancan da ake zargin cewa sakamakon wancan abu ne ya faru ya rasa ransa, so babu wani wanda ya ƙara rasa ransa. Sai dai su kuma sun yi ƙoƙarin ɗaukar doka a hannunsu, wadda ta kai da cewa har sun samu shi kansa baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Rano, kuma sun kada shi da tsara da abubuwa marasa daɗi, wadda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ana ya samu kyakkyawan raunuka wadda a yanzu ba mu san halin da yake ciki.
Shi kenan DPO kenan.
Shi DPO na ƙaramar hukumar Rano.
Zuwa yanzu kamar wani hali ake ciki bayan samun wannan?
To gaskiya bayan samun wannan ibtila'i mun samu rahotanni musamman ta shafukan sada zumunta, wadda mai girma PPRO na hukumar 'yan sandan jihar Kano ya sanar da cewa sun shirya cin domin tohowa Rano kawo ɗauki da agajin gaggawa domin a lafiya a garin da kwanciyar hankali, kuma sun ja hankalin mutane da su guji ɗaukar dokoki a hannunsu, a yi haƙuri a koma gefe, kuma sun taho. Kuma yanzu gari ma gaskiya babu mutane a musamman area abin da ya faru, tun daga abin da ya kawo police station wajen asibiti, kowa masu kasuwanci da kowa sun rufe shagunan su, ba wanda za ka zo ka fara a garin, kowa ya tafi gida sakamakon wannan ibtila'i da ya faru.
Ku yanzu me kuke so a yi muku?
To wannan abu muna buƙatar dai gaba ɗaya wannan abu ta fuska biyu. Na farko muna jan hankali musamman ga iyayen yara da 'yan uwa da abokan arziki, idan abu ya faru irin wannan ba abu ake ƙoƙarin ɗaukar mataki na ɗaukar doka a hannu ba. Akwai hukumomi, akwai shugabannin gari da sauransu, ya kamata a sanar da su halin da ake ciki, ba ɗaukar doka a hannu ba, domin garin ɗaukar doka irin wannan a hannu ita ta jefa mu yanzu a cikin wannan halin da ake ciki, mutane suka bar gari ko aka burgudu aka koma gefe. Don haka ya zama wajibi su ma ɓangaren jami'an tsaro idan irin wannan abu ya faru su dinga tausasa zuciyarsu a matsayin masu ladabtarwa, su san irin hukuncin da za su yi in abu ya faru irin wannan, ko kuma su ma ƙoƙarin harbi ko wani abu irin wannan a dakatar, a dinga tsayawa a yi abu na intelligence kamar inda suka koya kuma suke ba da gudunmawa a harkar tsaro, su san hikimar da za su yi wajen kwantar da hankalin mutane da tausasa mutane da tausan mutane, ba da ƙarfin tuwo ko kuma a zo a ce za a samu irin wannan matsaloli ba.